Zubar Hawaye, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Guri Mudansir ya samu ya faka motarsa ya fito shi da Nura. Can suka hango Sadiq ya fito daga ƙofar da za ta sada ka daga cikin gidan. Kai tsaye gurinsa suka nufa. Shi ma ganinsu ya sa ya nufo su yana dariya. Ya ce, "Yaya Mudansir, ina wuni? Lafiya kuwa na ganku da daddaren nan?" Mudansir ya ce, "Ina fa lafiya. Ɗan rigiman abokina ya taso mu. Abba yana ciki kuwa?" Ha ha ha, kai kake biye ma Yaya Ahmad. Wallahi, Abba ya dawo tun ƙarfe 7 na dare. Bari in yi masa magana. Shigar Sadiq ba wani daɗewa ba, sai gashi ya fito. Ya ce, "Yaya Mudansir, wai ku shigo ciki. Bismillah, ku zo mu je." Durƙushe suke gaban Alhaji Aliyu. Bayan sun gaida shi tare da yi masa bayanin dalilin zuwansu. Shiru Alhaji Aliyu ya yi, kafin kuma daga baya ya fara magana. Tabbas, Ahmad ya faɗa min wannan maganar yarinyar nan, amma da yake na san halin shiriritarsa, shi ya sa ban yi wani yunƙurin zuwa gurin mahaifinta ba, saboda ina gudun kar Ahmad ya bani kunya. Duk kuwa da cewar na yi mamaki da Ahmad da kansa ya ce na je na tambayo masa auren yarinyar, don abin da bai taɓa ce min ba kenan. Yanzu kai Mudansuru, kana ganin abokinka ya yi nutsuwar da za a nemo masa aure? Cikin sauri Mudansir ya ɗaga kai ya ƙara da cewa, tabbas Ahmad a yanzu idan ka ga Ahmad sai ka yi mamaki. Ya zama babban mutum mai halin ƙwarai, magidanci kamar yadda kake so ka gansa, har ya wuce tsammaninka Abba. Ka taimaka ka sa hannu a ba wa Ahmad auren yarinyar nan. Wanda za a bata, kaji yana da matsala babba a tare da shi, wanda hakan zai zamo cutuwa ga ita Aisha. Nura shi ne ya karɓa da cewa, Abba, taimako za ka yi ma rayuka biyu, rayuwar Aisha da Ahmad, don rashinta zai iya zamo babban matsala ga rayuwar shi Ahmad ɗin, wanda hakan zai jawo zubar hawaye daga kowanne ɓangare. Shiru Alhaji Aliyu ya yi cikin dogon nazari, kafin ya ce, yaushe ne mahaifin yarinyar zai dawo? Yaushe ne kuma ɗaurin auren? Mudansir ya ce, gobe Alhamis zai dawo, ɗaurin auren kuma ranar Asabar ne. To shi kenan, gobe ku zo mu bi jirgi zuwa Yola dukkanmu. Zan yi ma Alhaji Lawan magana ya san da zuwanmu. Alhaji Labaran daga nan zai min rakiya tare da ku. Zan yankar muku tiket ɗinku. Madalla da ƙoƙarinku. Na gode. Su ma godiya suka yi masa kafin su yi masa sallama su bar gidan. Fati kala biyu Honorable Mahmud ya shirya. Ɗaya a nan Yola za a yi ranar da aka ɗaura aure da daddare, ɗaya kuma a Abuja shi da jama'arsa. Ya iso Yola tuntuni, Honorable Mahmud kenan. Washegari misalin ƙarfe 12, Alhaji Aliyu suka sauka a garin Yola. Kafin su taho sun yi waya da Ahmad, ya ce shi ma yana nan zuwa ranar Juma'a ko Asabar da sassafe. Kai tsaye gidan Alhaji Lawan suka fara sauka. Bayan gaishe-gaishe, Alhaji Aliyu ya yi ma Alhaji Lawan bayanin dalilin zuwansu. Haƙiƙa Inna Wuro ta yi farin ciki da jin wannan labari. Addu'a ta rinƙa yi a kan lamarin, ta ƙara da cewa, haƙiƙa Ahmad idan ya samu Aisha, ya yi sa'ar mace ta gari. Alhaji Lawan ma haka ya ce, ya dinga faɗa musu kyawun halayyar Aisha da natsuwarta. Wannan abu ba ƙaramin daɗi Alhaji Aliyu ya ji ba, da jin wannan yabo da surukarsa, matar ɗansa insha Allah take samu. Don haka Alhaji Lawan ya ce su hanzarta tashi su je su samu Baffa Usman, tare da biyawa makarantar almajirai suka ba da sadaka a yi musu saukar Ƙur'ani. Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri. Da yamma suka isa ƙofar gidan Baffa Usman, shi ma dai saukar safe ya yi a garin Yola. Ikon Allah, bayan sun gaisa Alhaji Lawan ya gabatar da Alhaji Aliyu a gurin mahaifin Aisha da buƙatarsu, suka ƙara da cewa duk da sun san neman aure cikin aure haramun ne, amma wannan akwai matsala. Tambayar Baffa Nura ya yi cewar, shin ya yi bincike kuwa akan Honorable Mahmud?
Kuma Baba, ya kamata ka sa su shi da Aisha tunda yana gari ya zo su je a yi gwajin jini. Ka san yanzu ba a yadda a yi aure haka, saboda matsalar cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala. Kai Baffa ya girgiza kafin ya ce, "Haƙiƙa na ji daɗin zuwanku gurina, sai yau na ji abin da ya dunƙule ya dame min a ƙirjina ya sauka. Haƙiƙa ni ma ban san yadda aka yi na ba wa Aisha auren wannan mutumin ba. Ganina da shi na farko hankalina bai kwanta ba, amma kwatsam daga baya na ji ina son lamarin. Don haka idona ya rufe, na kasa tsayawa ma na yi wani bincike a kansa. Amma yanzu Alhaji Lawan, ya za a yi? Aure jibi ne fa, kar a maida ni mutumin banza. Kuma mutumin nan babban mutum ne, ɗan siyasa, kar na tozarta shi. Ku yi haƙuri, haƙiƙa tun ganina da Ahmad na farko, na ji ya kwanta min a raina. Ashe ba mijin Aisha ba ne." Kafin kowa ya ce wani abu, Nura ya yi saurin cewa, "Baba, ka ce wa Mahmud ɗin ya zo gobe a yi gwajin jini a gani, idan har ba a same shi da wani cuta ba wanda Aisha za ta iya ɗauka, mun haƙura a aura mata shi. Idan kuwa yana ɗauke da shi, to Allah ya yi rabon Ahmad ne. Don haka a shirye muke jibi a ɗaura ma Ahmad aure, muna tafe da iyayensa, ga su ka gansu." Na'am Baffa ya yi da wannan shawarar. Don haka a gabansu ya kira wayar Honorable Mahmud ya ce masa bayan sun gaisa, ya zo gobe su je lab a yi musu gwajin jini don tabbatar da lafiyan junansu. A rikice Honorable Mahmud ya ce shi fa lafiyarsa ƙalau, kuma baya zargin Aisha. Baffa ya ce duk da haka ku zo, zan sa ƙanwar mahaifiyar Aisha da ta zo biki ta yi muku rakiya. Ka zo da wuri don Allah. Baffa yana faɗin haka ya katse wayar. Sallama suka yi da su Alhaji Aliyu bayan sun karɓi lambar Baffa a kan cewar za su kira shi gobe su ji abin da ake ciki. A hanyar komawarsu gida ne Nura yake sanar musu matsalar da Honorable Mahmud yake da ita. Haƙiƙa su ma hankalinsu ya tashi, suka dinga addu'ar Allah ya tona asirin mugu macuci. Sun kira Ahmad tare da faɗa masa yadda ake ciki, tare da kwantar masa da hankalin cewar insha Allah Aisha rabonsa ce. Ahmad komawa ya yi ɗakin Ka'aba ya ci gaba da kai wa Allah kukansa, tare da jiran a kira wayarsa don tahowa Nijeriya. Sai na hallaka Nura. Na yi alƙawari idan na rasa Aisha sai na ga bayan Nura, don shi ne munafiki a tsakaninmu da ita. Bayan Dakto na, Nura ne kaɗai ya san wannan matsalar tawa. Honorable Mahmud kenan yake faɗin hakan a ransa. Yana zaune a ɗakin da ya kama a hotel. Dakto ɗinsa ya kira ya yi masa bayanin halin tsaka mai wuyar da yake ciki. Dakto ya ce, ka kwantar da hankalinka, ga shawara. Nan dai suka yi shawarar abin yi, tare da cewa ya ma kashe wayarsa, gobe kar ya je, ya bari sai jibi ranar da za a ɗaura auren. Farin ciki ne ya kama Honorable Mahmud. Godiya ya dinga yi ma doctor nasa tare da yi masa transfer ɗin kuɗi masu yawa, wanda doctor ɗin zai turo masa da maganin da zai yi amfani da shi gobe. A ranar Juma'a, wato ana gobe ɗaurin auren Aisha da Alhaji Mahmud. A ranar da aka yi zai zo ya je a yi gwajin jini. Sai ya kashe wayarsa bisa ga shawarar da likita ya bashi. A ranar doctor ɗin ya iso ya taho masa da maganin da suka yi magana. Nan take Honorable Mahmud ya zuƙe maganin. Doctor ya ƙara da cewar, Honorable, haƙiƙa ka wuce wurin, ko an je gwajin gobe ba za a gano matsalarka ba. Idan maganin ya kwana a jikinka, shi kenan zai yi hiding matsalarka for 24 hours. So, ka yi ƙoƙarin zuwa goben with your full confidence, don ba za a gano komai ba. Sallamar maƙudan kuɗi Honorable Mahmud ya yi ma Doctor, suka yi sallama ya juya zuwa Abuja. Wunin ranar Juma'a, Baffa yana ta neman wayar Honorable Mahmud a kashe, duk hankalinsa ya tashi don ganin wannan abu da Honorable Mahmud ya yi.
Haƙiƙa jikinsa ya fara sanyi da wannan abu da ya faru. Wayar Alhaji Lawan ne ya shigo masa. Baffa ya sanar masa abin da yake tafiya. Alhaji Lawan ya ce a jira sa zuwa goben kafin a ɗaura auren sai an kawo result. Ahmad sai a ranar Juma'a ya samu bizarsa ta fito, za su taho ranar Asabar da asuba. Bai so hakan ba, amma ya yi addu'ar Allah ya sa hakan ne mafi alheri, tunda suna waya da mahaifinsa da Mudansir kuma suna samun nasara. Honorable Mahmud bai kira waya ba sai da daddare wajen ƙarfe 9. Haƙuri ya shiga ba ma Baffa tare da cewa gobe da wuri zai zo su je kafin ɗaurin aure. A yi masa haƙuri, ya tafi wani ƙauye ne na hanyar Adamawa don kai wani saƙo. Baffa ya ce ba komai, Allah ya kai mu lafiya. Aisha kuwa suna tare da ƙawarta Fatima da dangin mahaifiyarta. Suna ƙara kwantar mata da hankali a kan auren. Ita ma ta miƙa wuya, ta karɓi auren a matsayin ƙaddararta, don ta san Ahmad shi take so. Daga kansa kuma ba za ta samu na biyunsa a zuciyarta ba. Rana ba ta ƙarya. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na safe, Honorable Mahmud ya zo shi da abokinsa, suka ɗauki Aisha da ƙanwar mahaifiyarta da Fatima, bisa umarnin Baffa suka wuce wajen gwajin jini don ɗaukar jinin. Bayan ciccike ƙa'idoji da biyan kuɗi, aka ɗebi jinin kowa. Honorable Mahmud cike yake da ƙwarin gwiwa. Bayan mintuna 15, result ya fito. Ƙanwar mahaifiyar Aisha ce ta yi saurin saka hannu ta karɓa. Honorable Mahmud bai damu da hakan ba, don ya san he is free. A nan take Anty Maryam ta fara buɗe ta Aisha, ta ga komai nata lafiya, ba wani damuwa. Ta fara buɗe na Honorable Mahmud kenan, wayarta ta fara ringing. Ta duba ta ga Baffa Usman ne yake mata magana da cewar, ya ake ciki da kowanne ɓangare? An cika za a ɗaura aure, me ke tafiya ne? Don ba za a jira su dawo ba, za a ɗaura auren kawai. Da sauri ta ce, Baffa, komai na Aisha lafiya, bari in duba na mai gidan nata. Yi hanzari Maryam, mutane suna jira, ga ranar ya yi yawa. Baffa ne ya ba ta amsa da hakan. Da sauri Anty Maryam ta fara dubawa tana murmushi, don ganin komai nasa lafiya. Ido ta zaro tare da dafa ƙirji. Wayarta ta yi saurin zarowa, hannunta yana rawa, ta kira Baffa. Yana ɗauka ya ce, ya aka yi ne Maryam? Kar a ɗaura Baffa, ba shi da lafiya. HIV positive, Baffa, Maryam ta faɗa cikin murya mai nuna alamar tashin hankali. Hannu Aisha ta sa a kanta ta fara ihun kuka. Fatima ta kalli Honorable Mahmud wanda ya dafa kai, ya ƙi yadda su haɗa ido da su Anty Maryam ta ce, Allah wadaranka, mugu azzalumi. Allah ya tsallake ƙawata daga mugun nufinka a kanta. Allah ya tona maka asiri, macuci. Ita ma Anty Maryam kwandon bala'i ta sauke masa, tare da jan hannun Aisha wacce ta dawo kamar gunki. Suka kama hanya don barin asibitin. Keke napep suka shiga don zuwa gida. Suna ƙarasawa suka tarar 'yan ɗaurin aure har sun fara watsewa. Da alamar kuma an ɗaura, don ganin samarin ƙofar gidan suna tsokanar Aisha da cewa ga Maryam ta dawo, ashe ba ta nan ma aka ɗaura auren. Ba su kula su ba, su Anty Maryam suka shige gidan. Bala'i Yadiko take yi a cikin gidan cewar sharri aka yi ma Honorable Mahmud, lafiyarsa ƙalau. To, ba wanda ya kula ta, ita da danginta da ke taya ta faɗan. Su dai dangin mahaifiyar Aisha da na mahaifinta, godiya suka dinga yi ma Allah da ya tsallakar da 'yarsu daga sharrin wannan mutumin. Fatima ce ta yi ƙarfin tambayar da waye aka ɗaura ma Aisha aure yanzu. Ƙanwar Baffa Usman mai suna Adda Hajara, ita ce ta ba wa Fatima amsa da cewar, Baffa Usman ya sanar mana da cewar an ɗaura mata aure da wani yaron abokinsa, yaron arziki ne, ba shi da matsala. Haƙiƙa zamansu zai yi ƙarko. Kama hannun Aisha Fatima ta yi suka nufi ɗakinta. Cikin kuka Aisha ta fara mata magana. Ƙawata, na rasa Ahmad. Na rasa shi har abada. Na karɓi zaɓin Baffa.
Zuciya ɗaya don ya fi min zama da wannan mugun mutumin. Idan Ahmad ya dawo, ki ba shi haƙuri. Ni ki ma aure shi akan a ce wata ce ta aure shi. Yana da kirki ƙawata. Rufe mata baki Fatima ta yi ta fara yi mata nasiha masu ratsa zuciya. A hankali Aisha ta ji zuciyarta ta yi mata sanyi. Anti Maryam aka aiko ta kira Aisha, angonta ya zo yana ɗakin Baffa. Ta zo su gaisa. Ta so Fatima ta yi mata rakiya, amma Anti Maryam ta ce angonta ya ce ita kaɗai yake so ya gani. Baya buƙatar rakiyar kowa. A fili Fatima ta ce, lallai wannan angon ba shi da kunya. Anti Maryam haka ya ce miki? Kai kawai Anti Maryam ta ɗaga mata kafin ta kama hannun Aisha don zuwa ɗakin Baffa da ke zauren gidan. Suna zuwa daidai ƙofar shiga ɗakin Anti Maryam ta tura Aisha, ita kuma ta juyo. Cikin sallama da muryar da bai fito sosai ba. Aisha ta yi sallama, ba wanda ya ji sallamarta, don haka ba wanda ya samu damar amsawa. Ji ta yi an yi mata wani irin runguma tare da kissing ɗinta ta ko'ina. Gyaran murya aka yi daga gefe, amma duk da haka Aisha ba ta fasa jin ana kissing ɗinta cikin salo na gwaninta da ƙwarewa ba. Haba abokina, please ka bari haka mana, mu yi abin da ya kawo mu. Aisha ba ta gane muryar mai magana ba, amma cikin ranta tana jin daɗin kwanciya da ta yi jikin wannan fata. Lallai ko ba ta son wannan mijin nata, tana sa ran son shi nan gaba. Don ga gani gwani ne wajen iya soyayya. Ƙara gyara kwanciyarta ta yi a kan faffaɗan ƙirjinsa, ta ƙara ɓoye fuskanta. Muryar da ba za ta taɓa mantawa da shi ba ko a mafarki ko a zahiri, duk wahala duk daɗi, shi ta ji yana mata amo a kunnuwanta, yana faɗin, "Bar ni Mudansir, bar ni na ji ɗumin Aisha a jikina, bar ni na tabbatar da cewar ba mafarki nake yi ba. Aisha yau ta zamo matata, Allah na gode maka." Ahmad ne yake faɗin hakan bayan ya dakata da aika ma Aisha saƙon da yake isar mata. Ya kama hannun matarsa ya zaunar da ita a kan cinyarsa. Duk Aisha kuma sai ta kasa sakewa, wani kunyarsa ta ji ya lulluɓe ta. Mudansir ne yake faɗin, "Ahmad, ka bar yarinya haka, don Allah, duk ka hana ta sakewa, ka sa ta tana jin kunya. Ni wallahi zan fita na bar maka ɗakin tunda abin naka iskanci ne." To sai meye, tashi ka fita mana mu ci gaba da sha'aninmu. Ɗan sa ido kawai. Ni fa in dai ni ne, gwara ka saba gani, don a gaban kowa zan iya nuna ma Aisha soyayya. I can't hide it. Sai ka yi kuma, wato korata kake yi, bayan ka gama yi mana 'yan murya da lallami akan mu nemo maka auren Aisha ko? Kafin Ahmad ya bashi amsa wayar Mudansir ya fara ringing. Alhaji Aliyu ne, ya ce su zo da sauri shi da Ahmad yanzu. Siemens Hospital, wasu mutane da ba a san ko su waye ba sun harbi Nura. Salati Mudansir ya fara yi kafin ya yi ma Ahmad bayani. Suka miƙe a hanzarce don tafiya. Ahmad ya ce ma Aisha zai shigo da daddare. Ita ma Aisha jikinta ya yi sanyi. Ta ce Allah ya kai mu, Allah ya ba shi lafiya. Hello Doctor, an yanka ta tashi, asirina ya tonu, abin da nake gudu ya kasance. Haƙiƙa First Lady ta Cameroon ta cuce ni, da kuma son zuciyata. Amma ni yanzu babban tashin hankalina kar abin nan ya fashe kowa ya ji. Hakan zai jawo min matsala a takarar kujerata. Doctor ya ce, ka yi haƙuri Honorable, na san dole hankalinka ya tashi. Wallahi sai dai in matsala aka samu. Amma maganin yana da ƙarfi sosai. Na ba ma mutane irinsa da yawa. Tsaki Honorable Mahmud ya yi kafin ya katse wayar. Falon ɗakin shi na hotel ɗin ya fito. Nan ya ga abokansa da suka zo daga Abuja da Gombe suna zazzaune a falon, suna tattauna yadda wannan al'amari ya faru. Alhaji Barde ne ya kalli Honorable Mahmud ya ce, "Shin Honorable, dama iyayen yarinyar nan ba su yi niyyar baka aurenta ba ne?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan.